To fa, babbar magana. Yanzu yanzu an bankaɗo chat ɗin Hafsa da kuma Nafi'u na ƙarshe bayan ta kashe shi. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku chat ɗinsu na ƙarshe ka ji abin da Hafsan ta bayyana wa Nafi'u. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda ya ji wannan chat ɗin, wato maganar da Hafsa ta tura wa Nafi'u, dole zai yi mamaki a kai. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna fatan Allah ya ji ƙan Nafi'u kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Wasu kuma da yawa a yanzu haka suna faɗin akasin haka. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu saka muku cikakken chat ɗin, ku saurara ku ji yadda chat ɗin nasu ya kasance na ƙarshe kafin Allah ya wa Nafi'u rasuwa, ma'ana kafin ta kashe shi. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. A yanzu haka an bankaɗo chat ɗin Nafi'u da kuma Hafsa na ƙarshe kafin ta kashe shi. Kamar yadda a yanzu haka wannan chat ɗin da suka yi ya yi matuƙar ɗaukan hankalin mutane matuƙa. Duba da irin maganar da Hafsa ta yi wa Nafi'u, kamar yadda duk wanda ya tsaya ya saurari wannan maganar dole sai ya mamaki akan maganar da ta gaya mai. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka ana ta cece kuce akan kisan da Hafsa ta yi wa Nafi'un, domin mutane da yawa a yanzu haka suna magana a kai, domin kuwa kasancewa a yanzu haka mafiya akasarin mutane ba sa goyon bayan Hafsa akan kisan da ta yi wa Nafi'u, duba da irin hujjojin da aka bayyana na cewa dan zai yi aure ta kashe shi, domin tana kishin kada ya auri wata. A yanzu haka ga chat ɗin nasu, ka tsaya ka saurara ka ji abin da ya faru tsakaninta da Nafi'un. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga voice ɗin ka saurara.
Nake ma in share saboda baka da lafiyar ma da zaka iya dealing da mutane. Baka da. Yanzu wani rana ɗaya in ya gama yadda kake a zahiri, a'a, yadda kake in ciwon ka ya matsa, ko kuma yadda kake in kana cikin wani yanayi, na wani ko marmarin kallon ka ba zai ƙare ba, wani gudan ka zai yi. Wani zai ce ya aka yi ma ka haɗu da wannan, saboda musamman irin cuta irin nawa, yadda Hausawa ma suke ɗauka kamar ciwon hauka ne, haka Hausawa mu suke ɗauka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan voice ɗin na WhatsApp da Hafsa ta tura wa Nafi'u, ka san cewa mutane da yawa dole su yi mamaki da jin wannan lamarin, duba da irin Hafsa ta bayyana cewa wasu suna faɗin cewa ba ta da hankali, kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna bayyana cewa wai shin da gaske ne tana da taɓin ƙwaƙwalwa ko kuma kawai faɗa ta yi. Duba da irin hujjojin da mutane suka samu a dangane da kisan, haka zalika da kuma maganar da Hafsa ta fito ta yi a kafofin sada zumunta. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna ta maganganu a kan lamarin, duba da irin yadda aka yi kisan da kuma faɗin cewa bai dace Hafsa ta yi wa Nafi'u wannan kisan ba, domin kuwa wata daga cikin ƙawarta ta bayyana cewa ko da kiranta aka yi aka ce mata Hafsa ta kashe Nafi'u ba za ta yadda ba, duba da irin yadda soyayya take a tsakaninsu, suna matuƙar son junansu, 5 and 6 suke. Hakan ne sa a yanzu haka aka tattauna da ita a dangane da lamarin, kamar yadda a yanzu haka ita ma ga hirar da aka yi da ita, ka saurara ka ji abin da ta bayyana a kan mutuwar.
A zahirin gaskiya, iya abin da na sani tsakanin Cuci da Nafi'u matsananciyar soyayya ce. Dan ba a taɓa raba su, duk abin da take yi ko duk abin da yake yi, tufo za ka gan su tare. Kuma ni a sanin da na yi wa halinta, halinta mai kyau ne, zuciyarta mai kyau ce. Kawai in aka ce ƙaddara, Allah Ubangiji ka raba mu da mummunar ƙaddara. Amma ko da wasa idan aka ce min yau Cuci za ta ɗauki wuƙa ta kashe Nafi'u, zan ɗaga hannu in yi rantsuwa in ce ƙarya ne. Ku duba wannan hoton, idan za ku duba hannun Cuci na dama, da sunanta da sunan Nafi'u ne a hannunta na dama. Amma duka wannan abin da yake faruwa laifin wane ne? Laifin wannan lusar mijin nata ne da fuska kamar an sumar da akuya.
Kuma abin da ya fara haɗa su faɗa da ita da Nafi'un, shi Nafi'un ne ya ce ya samu matar aure, aure zai yi. Ita kuma ta ce da ya yi aure gara ta kashe kanta. A garin ta zo ta kashe kanta ya hana ta kashe kanta, ƙaddara ta riga fata zuwa ta kashe shi. Duka duka wannan abin mai faruwa ta riga ta faru, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji ƙan Nafi'u, Allah ya gafarta masa. Amma ina ƙara jan hankali ga matan aure, gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah ga masu aikata irin wannan munanan abubuwan. Saboda rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya ta mai kaya. Wannan wace irin mummunar ƙaddara ce? Ga ki yaranki uku, ga iyayenki, ga wannan lusarin mijin naki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Komai da kuka sani na rayuwa, wannan bawan Allah wato Nafi'u kenan, shi yake yi mata, daidai da shagon da take da shi a Zurot shi ya buɗe mata. Dan akwai wata bakar mota da take hawa, ita ma shi ne ya saya mata ita. Kwanan nan suka dawo daga umara, shi ya biya musu suka tafi. To ni bana gane kan wannan lusarin namijin, ko mahaukaci ne a'a, ko kuma ne dai ba ganewa nake ba. Allah shi ya bar wa kansa sani, amma kansa kamar shi ma da ɗan taɓuwa kaɗan kaɗan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan maganar daga bakin ƙawar Hafsa ne, ma'ana wacce take ta kusa da ita, inda ta bayyana cewa ita bata san wannan lamarin zai kasance haka ba, duba da irin yadda ta ga Hafsa Cacu take ƙaunar Nafi'un, duba da irin yadda mutane da yawa kuma a yanzu haka suke ta fitowa kafofin sada zumunta suna ta magana a kai. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda zai fito ya magana yana rashin goyon bayan Nafi'u, wato marigayi, da kuma ita ma kanta Hafsan. Duba da irin yadda maganganun da suke tawo a kafofin sada zumunta da kuma alaƙar da take tsakaninsu, tana matar aure bai dace su ringa yin abubuwan da suke ba, domin kuwa igiyar aure ba ƙaramin abu bane ba a addinin Musulunci in dai an ɗaura ma. Ma'ana in dai kina da aure bai kamata ki ringa kula wani wanda ba muharraminki ba, muharramin naki ma akwai ƙa'idojin da aka yanke mai, kamar yadda a yanzu haka shi kuma ba muharraminta bane ba. Hakan ne ya jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta a dangane da wannan lamarin. To mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa dai sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da wannan kisan, ma'ana akan wannan kes ɗin na Hafsa da kuma Nafi'u, duba da irin yadda kowa yake ganin cewa bai dace a ce har yanzu Hafsa tana raye ba, domin kuwa ya kamata a ce duk wanda ya kashe wani a kashe shi, amma kuma a yanzu haka a Najeriya ba a haka. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suka bayyana cewa dalilin da ya sa Hafsa bata damu ba kenan, ta san cewa za ta fito ta ci gaba da rayuwarta. A yanzu haka muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha.